Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta waɗannan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Sai kun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba, ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa masu albarka, mun ɗau dogon lokaci muna ta bayani akan istimna'i da yanayin kuma kalar abin da wanda Allah ya jarbe shi da wannan matsala ta istimna'i zai lizimci amfani da su da kuma addu'o'i. Insha Allah, kamar yadda muka yi bayani, wannan channel taku mai albarka wato Ashifa'u min kulli da'in illa sam dan ku take, kuma ba za a gushe ba, za mu gushe ba, muna ci gaba da zaƙulo muhimman abubuwan da za su iya taimakawa rayuwar mu ta yau da gobe. Sai mu ga ya dace mu yi zurfafa binciken mu akan abin da ya shafi wato tsirrai da ganyayyaki, wato a'shab wan nabatat. Insha Allahu ta'ala za mu riƙa ɗauko ɗaya bayan ɗaya kowane tsiro, muna bayani akan shi kansa tsiron da kuma inda ake samun sa da kuma amfaninsa ga ɗan adam da kuma wato cutarwar da yake da. A wannan mako mai albarka, insha Allah za mu magana akan wato yansun. Yansun da yawa wasu sun san shi, wasu kuma ba sani ba, amma gaskiya mafi yawa ba a san shi ba domin ba mu da shi gaskiya kai tsaye a wato a Najeriya. Al-yansun min al-a'shab shahira, wato yansun yana daga wato wasu ganyayyaki ma wanda suka shahara haula alam, a duniya gabaki ɗaya. Walaysa fil mantaqatil arabiyya faqat, sai dai a yanki ba kawai iya yankin Laraba ake samun wato yansun ba, kama anna lahu adid min fa'id, kamar yadda yana da yawa yawan fa'ida inda shurbihi wa huwa mughalli, yayin da za a sha shi ko kuma in za a sha shi za a tafasa shi, imma a tafasa shi a sa zuma, imma a tafasa shi a sha shi kaɗai, imma a daka wato ‘ya'yansa a zuba shi abin da ya shafi zuma, a riƙa shan ƙaramin cokali sau uku a rana. Wa sawfa nu'arrifukum ala sab'a abras min fawaid yansun mughalli, wato insha Allah ta'ala da sannu za mu muku bayani, wato za mu sanar da ku wato muhimman abubuwa na fawaidinsa guda bakwai. Wannan mun taƙaita ne yadda za a tafasa shi da kuma yadda za a yi amfani da shi. Mun taƙaita, gaskiya suna da yawa sosai wato fa'idojin yansun. Fawaid yansun mughalli, wato fa'idojin yansun, amfanin yansun, wato ganyensa ko ‘ya'yansa, wato buzur nasa, ko kuma abin da ya shafi ruwansa. Na ɗaya, yusa'id yansun fi tanshid jihadul hadami, wato yansun yana taimaka wajen sanya nishaɗi a wato a gangar jikin ɗan adam. Wa yusna min waza'ifu Kuma yana kyautata wato tsabtata jini, haisu an yaqdi ala ghazatil batn, sai yadda zai iya fitar da duk wani irin damƙa da ciki yakan yi wa mutum. In Allah ya yarda, in dai mutumin da ya samu ya tsinci kansa yana jin wannan damƙar, ya ɗibi ƙaramin cokali na wato yansun ya dafa shi garinsa, wato in ya daka wato 'ya'yan nasa ya zama gari, a ɗibi teaspoon a zuba shi a shayi ba madara a sha, in Allah ya yarda zai ji komai da komai ya riga ya cika na jikinsa. Wa yaqdi ala imsak, kuma yana warware duk wata matsala ta damƙa, ko ta ciki ko ta baya ko ta jiki ko ta ka, insha Allah. Wal alamul batn, da kuma yawan ciwon ciki. Wal magwas, da magwas wanda za ga mutum ya ci abinci ta gyatsa haka, shi ma zai taimaka. Wa asar hadami, da kuma wato yana narkar da abinci. Wa yaqi min al ittibahat al qulun, kuma sannan yana warware duk wata matsala wacce za a ga tana da alaƙa da abin da ya shafi wato kamar basir ne, wani abu za ka gaji shi a dubaraka haka, in dai mutum yana amfani da shi ta hanyar shayi, bi iznillahi ta'ala duk wasu matsaloli da suka shafi ciki zai kawar da su in Allah ya yarda. Wa yaqdi ala ishal, wato kuma zai ishal, wato gudawa. Idan mutum yana gudawa, in Allah ya yarda, in dai samu wannan teaspoon ya zuba shi a ruwa ya tafasa, bi iznillahi ta'ala ya sha, zai tsayar masa da wannan gudawa. Wal ƙai, da amai. In Allah ya yarda wannan a riƙe wannan fa'ida, tana da amfani sosai. Sai fa'idarsa ta biyu, wa yustakhdamu aidan lil atfali, wato yara ma ana iya masa amfani da yansun li nafsil gharji, a wannan manufar, inda yaro ƙarami yana ɗaya daga cikin ya samu ya tsinci kansa ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli, in Allah da inda an masa amfani da su ta hanyar dafawar a bashi, in Allah da za a samu abin da ake so. Haisa annahu min kafa'atil amar, da yadda shi yansun tun daga yaro, tun daga watanni har zuwa shekaru, biiznillahi ta'ala inda aka yi amfani da shi ba zai cutar ba. Yana da matuƙar tasiri akan abin da ya shafi wato matsalar yara, matasa, manya, zai yi amfani in Allah yadda. Sai na uku, yusa'id yansun ala intizami dawrati shahariya, wato yansun in dai mace da take da matsala ta al'ada ko ciwon mara yayin da za ta yi al'ada, ko kuma tana al'ada tana ciwon mara, ko kuma rikicewar al'ada, wato jinin al'ada, in dai tana amfani da shi, wa taskina alamaha da nisa, sannan kuma zai hana matar da take wato yin al'ada tana ciwon mara, zai hana ta wato wannan ciwon in dai tana amfani da wato yansun. Wa yusa'ida fi tahfizil injaz wal hamal, sannan kuma zai iya taimaka mata wajen tsayar mata da ciki insha Allah. Kaunuhu yahtawi ala mawadin tashabbuh hormone estrogen, wa kadhalika yusa'id fi ibraz al halib al murdi'a. Haka nan shi ma wato kasancewar sa yana da matuƙar tasiri a wajen matar da take da matsalar ta samu ciki, yana da samun ɓari da kuma ciwon mara da sauransu, zai taimaka. Sannan kuma matar da ta haihu tana da matsalar ƙarancin ruwan nono, inda tana amfani da shi, bi iznillahi ta'ala zai gyara mata ruwan nononta, kuma nononta zai zo masha Allah, ya zo da yawa, da ɗanta ko ‘yarta zai samu nono wadatacce kuma lafiyayye. Sai na huɗu, yusahamul yansun fi shu'ur bil istikha wa tahadda a'sab wa taqlil tutur, wa liza yansahu an yatanawala ma yu'anuna min qulq wal arqu li annahu yusal fi nawm bi suhula. Wato wasu nau'ukan cutuka ne da suke damun mutane, in dai duk wanda yake da wata matsala da ta shafi jikinsa ko gangar jikinsa, in Allah ya dai amfani samu yansun mai kyau ya tafasa shi ya sa zuma, ko kuma shi kaɗai kansa in baya son zuma ya sha shi haka, biiznillah ta'ala zai taimaka masa sosai. Sannan kuma zai ba shi damar yin bacci. Akwai wanda za a ga Allah ya jarbe su da rashin samun wadataccen bacci, in dai mutum yana amfani da wannan, insha Allah zai samu wadataccen bacci wanda ba mai cutarwa ba. Sai fa'ida ta biyar, yukhaffifu yansun min alamar ra'as, wato duk mutumin da Allah ya jarabe shi da yawan ciwon kai, zai sauƙaƙa masa in dai yana amfani da shi ta hanyar sha, wato ya dafa shi. Wasada, da ciwon kai, duna hajatun, ba tare da wata buƙata ba, ila tanawul muskinat dara, wato ba tare da ya je ya samu wata ƙwaya ya sha wacce za ta iya cutar da shi nan gaba ba. In dai ya samu mutum ya tsinci kansa yana yawan ciwon kai, ko kuma abin da ya shafi wato ciwon kai na ɓare ɗaya, Da ko kuma kan ma gabaki da mutum ya ji jijiyoyin kansa sun rirriƙe. In Allah da ya samu wannan ya tafasa, ya ɗebi teaspoon ya isa, ya dafa shi, ya riƙa kurɓarsa kamar shayi. In Allah ya yarda, Allah zai kare shi, zai kuma ƙara ba shi lafiya. Fa yakfi an tanawalu kobo min yansun dafi li taqlil shu'ur bi shaqiqa. Wato abin da yawa da yake ake buƙata shine mutum ya ɗebi wato teaspoon ya dafa shi. Idan ya dafa shi, zai riƙa shan shi wato da ɗumi-ɗuminsa. In Allah ya duk wata matsala ta shafi jiki, bi iznillah ta'ala zai samu lafiya. Sai wato fa'ida ta bakwai, yusa'id liyansuni fi ilaji iltihabat wa bacteria wal jarasim. Wato zai taimaka duk mutumin da yake shan wato yansun, yake dafa shi ke sha, zai taimaka masa wajen warkar da duk wata matsala ta abin da ya shafi wato riƙewa wata jijiya ko wata gaba a jikin ɗan adam, allati tahajimu jism, wata take sanya za a ga mutum jikinsa ya yi jiki da yawa. Cutar nan kuma wannan ƙibar tasa ba wai ta lafiya ba ce, ta cuta ce. In Allah da zai saukan masa da jiki. Hatta masu slimming, in Allah da suna amfani da shi, za su samu sauƙi kuma za su samu lafiya, kuma jikin nasu zai sauka kamar yadda suke buƙata. Kama annahu yusa'idu fi tathhir jism, sannan kuma yana taimakawa wajen tsaftace jiki. Wa yahtawi ala mudadat aksad tusa'idu fi wiqayatil amrad wa tadd sumil jism. Yan uwa masu albarka, kun ji fa abin da yake, wato banda wa'annan abubuwan da muka yi bayani a baya, wato duk wata matsala da mutum ya riga ya ji tsautsayi yasa ya je ya ci wata guba ko wani asiri aka masa na ci ko na sha, in Allah dan yana amfani da wannan, na farko asirin ba zai zauna a jikinsa ba, na biyu kuma zai amayar da shi da izinin Allah. Wannan shine mahimmanci wato yansun a na shida. Sai min al-fawaid liyansun yusaham fi tahsin wazaif al-jihaz at-tanaffusi. Wato yana daga fa'ida ta bakwai ta yansun, wato yana taimakawa wajen tsaftace jihaz at-tanaffusi, wato hanyar fitar da iska, wata had'ul halqu, wato tana yana kuma gyara makogwaro, wasa'al da tari, wa tsardul burgham, da kuma korar duk wata majina da take ji ta dankare wa mutum, wa ilaji mushkilati sha'abil hawa'iyya, da kuma warkar da duk wani abu da ya tattare a makogoron mutum. Kaga mutum yana ta zuwa asibiti a rasa menene, ko matsalar makogwaro, ga muryarsa ba ta fita da sauransu. In Allah din da ya amfani da shi, zai samu lafiya. Wa kadhalika ya'udu mutahhir lil fami, sannan kuma shi yansun ana ƙirga shi yana daga a'shab, wato tsirrin da yake tsaftace baki, wa qatil li bacteria, kuma yana yakar wato duk wata bacteria ta baki wanda za ga mutum yayi magana shi kansa yana jin wannan warin bakin nasa. In dai mutum yana amfani da shi, bi iznillahi ta'ala zai samu lafiya. Wa yu'aliju rabu, kuma yana warkar da wato abin da ya shafi asma, wal juyubil anfiya, da abin da ya shafi wato cutukan hanci, ga hancin mutum yana zubar da jini haka, wa nuzulatul bardi, da kuma saukar sanyi. Ka ji yanzu yanzun nan mutum zaka ji sanyi, zai ji sanyi, ana jima zai ji zafi a jikinsa. Wannan yansun yana matuƙar amfani akan wannan. Sai wato na takwas, al-yansun min al-ilajat al-fa'ala, wato yansun yana daga wasu wato magunguna wanda suke manya manya wanda suke wa mutum aiki a jikinsa fi halatu da'aful jinsi, wato a maza da mata ma yana taimaka musu wajen raunin, wato raunin gaba, li'annahu yusaham fi ziyadati shahawa, domin yana taimakawa wajen wato daɗa sha'awa, motsa sha'awar, raghabatul jinsiya, da kuma wato abin da ya shafi motsawar wato jinsiya, wato in mace ce wato zai motsa mata sha'awa, haka ma namiji. Ladar rijal wan nisa, mata da maza duk za su iya samun kansu, wato zai ƙara taimaka musu wajen wato motsa musu sha'awarsu da izinin Allah. Sai ɗariƙatu amal mashrubul yansun, wato hanyar da za a bi a yi amfani da shi. Dan na san uwa masu albarka za su iya cewa to ya za a yi amfani da shi? Duk da dai na ɗan yi bayani a gurguje, to zan yi bayani akan ya za a yi amfani da shi. Ɗan uwa masu albarka, kafin mu ci gaba da yin bayani a kai, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Wato qum bi galli al-ma wal yansun summa tasfiyahu al-ma fi kobin wa taghattiyatuhu li muddati 5 daqa'iq summa shurbuhu dafi'an. Wato mutum ya ɗebi ƙaramin cokali ɗaya ya zuba shi a cikin kofi, ƙaramin kofi ɗaya na ruwa, sai ya Zuba ya dafa na farko, ya dafa ruwan, ya samu ƙaramin kofi ɗaya sai ya dafa shi. Idan ya dafa, ya tafasa ruwan, sai ya ɗebi garin wato yansun ɗin, sai ya zuba teaspoon a ciki. Idan ya zuba, sai ya samu wani abu ya rufe, ya bar shi tsawon minti 5, summa sharibuhu dafi'an, sannan sai ya riƙa shansa bayan ya tace. In ya yi minti 5 sai ya tace. Idan ya tace, sannan sai ya sha shi da ɗumi-ɗuminsa da safe, ko kafin ya ci abinci ko bayan ya ci abinci. Yan uwa masu albarka, kar a manta, shi maganin Musulunci kafin ka ci abinci in ka sha shi zai maka wato aiki, abinci ne sannan kuma magani ne. Bayan ka ci abinci ma ka yi amfani da shi, shi ma abinci ne ko magani ne. Yan uwa, kamar waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabe su da cutar asma, yana daga fa'idar wato yansun shine malami ya ce yumkin an yufidal yansun fi ilajin rabo. Zai iya yiwuwa mutumin da Allah ya jarrabe shi da ciwon asma, wato cutar asma, an yi magani, an yi magani, wato wannan ciwo ya kasa tafiya, to zai yumkin sharbu kobi min maziji yansun, zai iya yiwuwa ka samu kofi ɗaya, ka riƙa shan kofi ɗaya na wa'annan abubuwan da za mu bayyana a nan gaba kaɗan. Wazza'afaran wa shammar wal karawiya. Zan sake maimaitawa, wato za a haɗa abin da ya shafi yansun, babunaj, za'afaran, shammar, karawiya, wa irqasus, wal hil, wal habbatus sauda. Wa'annan abubuwan su ne za a haɗa ya zamanto awon su ya zama daidai. Litaqlil min as-su'al, domin duk mutumin da Allah ya jarrabe shi da wannan cuta ta asma, in dai ya haɗa wa'annan abubuwan, nau'ukan wa'annan abubuwan, awon su ya zama daidai, zai iya haɗa su ya niƙa ko ya daka, ya tankaɗe, ya riƙa shan shi a shayi ba madara kullum kofi ɗaya na nashi yana sha. Yana kuma sauƙaƙa wato abin da ya shafi tari, wa adamin rahati asna'un nawm, da kuma rashin samun hutu yayin da mutum yake bacci, bil ashkhas musabina bir rabo, wato da mutanen da Allah ya jarrabe su da cutar asma, wa tahsis, wato da damƙa ta ƙirji. Wallahu ta'ala a'lam. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Sai kun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.